Fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare, kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara a cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Mutanen da ba san darajar ba, ba san mutuncin ba. Dage sakin aure ɗan su, wallahi idan kukan jini zaki ba ki aure ɗan wannan gidan ba, na gaya miki. Ba za ki aure shi ba. Mutumiyar banza fa.
Yanka somehow. Ya faru ne?
Wallahi akwai matsala.
Matsala kuma?
Wallahi.
To. Ya kai?
Kayan da aka yi gidan su yarinyar nan. Wallahi na gaya maka wai saboda babu gazar, babu jambaki ko babu menene wai suka dawo da su.
Akwai jan baki mana. Ni da kai fa muka je muka sai jan baki leda ɗaya.
A to ko bai cika ba ne ko ni ban ma ga saboda ni abun ya ɗauki shauka ma shi sa ban
Bai cika ba lissafi ake dama sai wannan ya cika sai wannan ya cika.
Su suka sani.
Kai wayannan mutane suna tsoron Allah kuwa.
To ita kuma Hajiya da aka dawo da shi ta ce to auren ma a tattara an fasa ba za a yi tunda ba su da mutunci ba za a wannan ba shine abun gaba ɗaya kaɗa mun kai wallahi.
Ya kamata ta yi fushi. Wallahi ya kamata ta yi fushi. Ya za a ce saboda an kawo ɗayan wannan abin a ce wai a dawo da shi gida. Ai wulaƙanci ne wannan. Wulaƙanci ne ai. Sadaki ne? Za a ce sai an cika shi kaza aka tsara za a biya dole sai an biya kaza? Ba sadaki ba ne ba.
Abin da na gani ni ma kenan ba ka irin na mutanen ba a ce yayi kan wani gazar ko jan baki ko wace tsiya ce. To shi Sai ka ci shi za a aura.
za ka yi lalace. To yanzu ita Hajiya ba ta bari a mai da kayan ba?
Wallahi ta ce ba za a mayar ba. Cewa ta auren ma an fasa.
Haba haba ba za a yi haka ba ai. Ai mu je mu same ta. Ni da kai mu je mu same ta mu mata bayani mu turkusa gwiwa ya bibbiyu mu mata bayani mu bata haƙuri. Idan an yi sa'a sai ta haƙura. Kucin da aka dawo da kayan ai su ma an tada ƙura. Sun san kawai an yi niyya a fasa. Wa yake ba zai bari yanzu a ce za a bari a ce a mai da kaya. Ai ganganci ne ma. Sai ta shekara 20 a zaune.
Shikenan mu je mu jarraba.
Mu je ta mu je mu same ta.
Hajiya akwai taurin kai ne wallahi.
A mu same ta mu bar mota a nan kawai. Ina wuni?
Na gajiya. Ya gida? Ya gurin sajiyar taka?
Lafiya su ƙalau. Dama mun zo gaisuwa ne da roƙon iri.
To na gode.
Na ce Hajiya wannan al'amarin da a ɗan duba shi mana a gani ko wataƙila idan aka ɗan samu daidaito ke kika ɗan yi haƙuri wataƙila a daidaita da mutanen nan. Kin san su mutane wani lokacin a hankali idan aka shiga cikin al'amari sai a daidaita shi. Kin ga shi Abdallah yana ƙaunar yarinyar nan sosai. Kuma mu ma kanmu ba ma so a ce ya rabu da ita. Tunda ba laifin yarinyar ba ne ba.
Ka san ko yara ne. Abin da nake so da ku ku gane shi ne duk mutumin da za ka yi mai kyauta, ya mai da hannun kyauta baya, ya nuna maka cewa wannan mutum ba mutumin arziki ba ne. Ai ba aurensa zan yi ba. Duk matan da ya kawo zan ansa. Ina son shi, ina kuma ƙaunar ɗana, duk kuma abin da ya ɗauko ya kawo dole in taya shi so saboda ba ni zan zauna da shi ba. Amma gidan su yarinyar sun nuna ba su da mutunci, ba su san darajar ɗan adam ba. Ka gani? Ba su san darajar ɗan adam ba. Shi yasa nake roƙonku ku gane cewa ya rabu da ita, je ya nemo wata. Wallahi zan taya shi. Kowa ya ɗauko ina son ta wallahi. Ba zan hana shi son ta ba. Amma wannan yarinyar gaskiya ba ruwana da ita.
Hajiya, yanzu to idan misali kin ga idan wani mutane wasu mutane idan suka yi laifi za su ɗan iya yin nadama. Babu mamaki su ma yanzu haka wannan abin da suka yi sun ga bai dace ba sun yi nadama. Ina ganin idan aka ɗan ƙara tuntuɓar su wataƙila za a iya dacewa a zo a yi wannan biki kowa hankalinsa ya kwanta. Amma ana ta wannan je ka dawo je ka dawo shi hankalinsa bai kwanta ba. Mu hankalinmu bai kwanta ba. Yarinya tana nan kullum tana kwana da kuka ta wuni da kuka.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ai idan kana tare da mutum shekara 30 yana da hali kuma ka san halinsa. Idan ya tafi ya dawo kada ka tambaye shi wannan halin, ka tambaye shi arziki da ya yi. To in ya ƙaro arziki shine za ka zauna da shi ka taya shi farin ciki. Amma halin shi ko shekara miliyan ya yi wannan halin nasa yana nan ba zai taɓa canzawa. Saboda haka halin mutanen ba zai canza ba. Ba ma yanzu ni nake ji ba, gaba nake ji. Sai an zo an yi aure an hayayyafa a zo a fara samun matsala. Zai ce ba a gaya masa ba, ko kuma wanda gaba zai ce kai ya ba a gaya masa ba. To.
Abin da nake gudu kenan, wanda ku ba za ku gan shi ba yanzu. Saboda haka maganan auren nan ba.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Hajiya, a duba dai, a duba al'amarin.
Yara ne, ba za ku gane abin da nake nufi ba yanzu.
Ki taimaka. Kaga abin da na gaya maka. Na gaya maka dama Hajiya. Tana ita ma ba ta jin haƙuri wani lokaci. Ba ta jin haƙuri. Haba.
Ni gaba ɗaya kaina ya kulle wallahi. Amma san ma
Nami.
Ka je gidan su ita Najani ka kai magana da mahaifiyarta?
Ni ban je ba gaskiya.
Ya kamata na je na same ta.
Ko?
Eh mana, je na same ta, wataƙila yanzu ita ta sauko. In ta sauko kaga sai mu daidaita abin. Tunda kaga Hajiya ita duk fushin da take, wataƙila an yi sa'a za ta iya saukowa zuwa ɗan lokaci.
To shikenan. Hakan ma yayi. Amma dama na gaya maka Hajiya wallahi ita ma taurin rai ne ita wallahi.
Shi ne lamarin nasu ni abin ya ɗan fara bani tsoro wallahi, amma idan shi Allah ya amince ba abin da zai faru. Kwantar da hankalinka. Jira ni. Ka jira ni. Zan hau taɓa kawai a kai ni. Yanzu nan za ka ga na dawo. Ka jira ni a nan.
Baba, ina nan, ba inda zan je.
Ka jira ni.
Ai gidan ma ba zan koma ba dan ni gaba ɗaya.
Kaga mutum ne baki kenan, bari
To.
Salamu alaikum. Umma, abokin Abdullah ne ya ce yana son magana da ke.
Yau wace ki dinga kawo mutane cikin gidana?
Kuma ba ni na kawo shi ba, zuwa ya ce yana son magana da ke.
Ni ba na son irin haka, ki je ki ce ya zo. Sannu. Ga kujera ka zauna.
Ba komai, amma ya isa. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Hajiya, mun san ba mu kyauta ba. Abin da muka yi ba mu yi daidai ba. Amma mun zo muna neman afuwa. A yafe mana. San kowane ɗan adam akwai yanayin rayuwarsa. Allah ya halicce shi da arzikinsa, Allah ya halicce shi da talaucinsa, sannan Allah ya halicce shi rayuwarsa kyakkyawa da mara kyau. Hajiya, wannan abu da ya faru Allah ne ya ƙaddara shi. Wataƙila kuskurenmu, wataƙila kuskurenku. Amma muna roƙo a taimaka, a yafe, a yi haƙuri, a zo a daidaita a san menene mafita.
Ba za a kawo kayan lefe ɗan kaɗan? Ba jan baki, ba gazal, komai gucur kucur kucur. A kan me? Ta yaya za a ɗauki kaya lefe ɗan haka a kawo? Tun a waje ba a mutunta min yarinya ba, sai an je gidan miji ne za a mutunta ta? Ai ya mace tana so a daraja ta, a mutunta ta tun daga cikin uwar gida, cikin gidansu kafin nan ma ta je gidan miji. Kun kawo kayan lefe kamar wanda aka je aka roƙo.
Hajiya, in dai wannan ne ai akwai mafita kenan. Yanzu abin da za a yi, faɗa mana duk abubuwan da kuke so, ko ku rubuta min a takarda na tafi da shi. Duk abin da kuke so a ƙara sai mu ƙara muku a kai. Sai a kawo. Don ku hankalinku ya kwanta, mu ma hankalinmu ya kwanta. Wallahi yaron yana cikin wani irin yanayi.
Kai malam, ka gani? Ko da za a cike kayan lefe a cikin gidan nan a zo a zuba, ba za a bashi ƴata ba. Ƴata ai tsana ce? Ba za a yi ba, zai yi ba, mun fasa. Ko da za ku kawo kayan lefe cike da gidan nan ba za a yi ba.
Shikenan. Allah ya bata miji na gari.
Amin.
Abdullah, wallahi zan kashe kaina. Wallahi zan kashe kaina in dai ban aure ka ba. Wallahi muddin aka ruguza wannan, wallahi sai na kashe kaina.
Ya bani. Ka ga da matan da zakalkale kuma take ta masifa. Wai ita babu yadda za a yi a takura wa ƴar. Na ce to na ji hajiya, yanzu tunda kun ce kayan lefen ne suka yi kaɗan, ku faɗa mana me kuke so mu ƙara, rubuta a takarda ki bani na tafi da shi. Za mu ƙara mu kawo muku. Su kawai sun ma fasa ba da auren yarinyar su. Na yi na yi na ba ta haƙuri, ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ita ba ta haƙura ba. Na ce to shikenan, Allah ya ba ta miji na gari.
Ai shikenan, ba komai. Amma in sun san wata ba san wata ba, su ka san mata wani lokacin sai a hankali. Duk da iyayenmu ne, amma ni wallahi tallahi duk abin da aka kira su wani lokacin zan ce ma sunan yayi daidai wallahi. Ya za a ce ke da yarki, amma ke ba za ki tsara ma yarki abin da ya kamata ki tsara mata wanda zai ci gaba da ita, wai sai dai wata kawa, wai sai dai kawarki za ta gaya miki abin da yake mai aiki. Ai shirme ne wannan ai.
Kuma ma ba ki tausaya wa ƴarki ba? Ƴarki ki tausaya wa ƴarki mana.
Shine.
Na ce mata kin gani ba wanda ke tayar min da hankali daga shi wanda yake son ya yarinyar sai yarinyar su suke ban tausayi. Ya damu, ita ma ta damu. Wai ba ta son dogon surutu. Ta kawai in rabu da ita.
Kuma bata sani ba, ba san halin mata ba wallahi. Yanzu haka ita ba ta da yar da za ta yi mata wannan abin, ko kuma ba ta da yar ta ba ta samu gatan da ita wannan yare ta samu shi sa ta mata haka, amma sun kasa ganewa. Ai ana samu.
Haka ma ta faɗa. Haka ma ta faɗa. Ta ce min wata aminiya babu da babu ce take zuga ta. Wai kar a ba da auren. Na ce to ita ta wanda za ta kawo miki aura ne? Ta ita ba ta taɓa mata magana ba. Ce to ki shi kina sa target akwai manufar da suke ci.
Ai babu tunani irin wannan wallahi mata kai.
Mugunta ce, ka san wasu idan aka masa auren dole suna yara sai su ce su ma sai sun rama kan ƴaƴansu.
Allah ba sa rama amma sun san wata ai ba san wata ba ai.
Sai sun rama. Kawai yanzu ni da kai za mu ci gaba da addu'a, ka kira ita ma ka faɗa mata mu fara mata tsayuwar dare. Mu roƙi Ubangiji in Allah ya sai mun samu nasara akan ta.
To ba matsala insha Allah.
In ta yi wasa Allah ta zama kunkuru.
Wallahi ai auren ba ko kuma ta mutu ai auren.
Eh wallahi. Eh to na ruwan Allah. Shi yake si yadda ya so, wanda zai hana shi. Yunwa nake ji wallahi.
Ni ma ita nake ji.